Zaune a gidan.
Sai da na gaya maka, mutanen garin nan azzalume ne, ba su da imani. Ina zaune kalau za ka jefa ni a cikin masifa.
A to wai haba, amma ni kana ban mamaki wallahi. Wai saboda bangadiyar gidan mai garin ba shine duka ta da hankalinka? To tsaya ka ji, ba abin da zai faru wallahi. Haba da Allah. Ai bari ka jin gaya ma. Ba wani abu da zai faru. Kawai. Ni ba na zo garin nan ba, to wallahi sai na kawo canji a garin nan. Allah sai na kawo canji a cikin wannan.
Ina cikin bala'i. Ai ƙoƙarin gyara min rayuwata, ina cikin masifa. Allah gafarta mana. A taimaka min.
Ranka daɗe, kada ka damu. Inda za a ci gaba da haka, akwai nasara.
Allah gafarta malam. Ka daina tana baya na ci.
Me ka kina?
Ita ce ta aiko ni wajen ka saboda kun yi alƙawari baka je ba, shine ta ce dan Allah yanzu ka zo.
Kinga, ke kanki na san kin shiga cikin matsala kamar yadda ni ma na shiga. Kuma tabbas ni na faɗa cikin tarko na mutuwa wanda ban san yadda zan yi da kaina ba.
Ni dai dan Allah kai sauri ka sallame ni da gurin saboda tsayawa ta a nan gurin matsala ne.
Kinga. Kinga, je ki ce mata zan zo, zan zo, je ki.
Daga ina kike a daidai lokacin da ya kamata ta kira tare da mahaifiyata?
Ita ce ta aike ni, ranki ya daɗe.
Ta aike ki ina? Ina tambayan ki kina shiru? Ba za ki bani ansa ta ba?
Bata bani izinin in sanar da kowa inda ta aike ni ba, Allah ya baki yawan rai.
Kowa? Ni ce ma kowa? Ni kike kira da kowa? Na lura kina so ki ci mutuncin wannan sarautar. Baki ba wannan sarautar martaba bace, shi yasa kike kira na da kowa. Tunda na ga jikinki yana da rawa. Tunda na ga jikinki yana rawa. Na lura cewa baki da gaskiya. Liti. Tambaye ta.
Na zan faɗa, wayo. Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, wayo, zan faɗa. Wayo, zan faɗa, wayo, wayo, Allah, wayo. Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa. Zan faɗa, zan faɗa, wayo, zan faɗa, wayo, zan faɗa, wayo, zan faɗa. Wayo, zan faɗa. Wurin Waziri ta aike ni.
Waziri?
Macutan banza, macutan wofi. Asirinku ya gama tonuwa. Yanzu ke a matsayinki na matata, wanda duk sirri na kin riga kin sani, wai amma da ke za a haɗa baki a ci mutunci na. Allah wadar na kai lalaci.
Tuba muke, ranka ya daɗe.
Kin sani, kina sane, ke ma kin sani. Ba na yafiya, ba na afuwa. Waziri.
Allah ya huci zuciyarka.
Kai
Mun san mun yi kuskure.
Ko da ke ba ana mamaki, duk fadar duniya da ka sani, cin mutunci da cin amana wallahi kama ado ne a cikinta. Kai ma ka sani. Wai a ce wai kai da kai Waziri, yadda na yadda da kai, da kai za a haɗa baki a ci mutunci na. Allah ya tsine maka albarka daidai gwargwado.
A yi haƙuri.
Ke kuma kina baiwa, baiwata, baiwata ce ke, amma wai da ke za a haɗa baki a ce wai za a ci mutunci na, tonan asiri. Ƙarya kuke. Wallahi, wallahi sai na ci mutuncinku. Za ku yi mutuwa irin ta aladu. Za ku yi mutuwa irin ta aladu.
Daga gyaran kunya.
Sai kun yi mutuwa a bar kallo.
Daga gyaran kunya, ranka ya daɗe. Haba ranka ya daɗe. Daga gyaran kunya. Aya.
Sarkin fada, a ɗauki waɗannan mutanen a kai su mahukunta, a kai su Jakara. Irin wulaƙancin duk da kuka sani wanda ake wa mai rai, ku ɗora a kansu. Sauran bayani sai na ƙara su.
Daga gyaran kunya, ranka ya daɗe. Daga gyaran kunya. Daga gyaran kunya.
Waziri, ba na mamaki.
A da ban so na amsa wannan gayyata taki ba, domin kuwa na ga duk lokacin da kika tashi buƙatar ganina, ke kike yin tattaki da ayarinki har gida ki je ki same ni. To amma sai na duba na ga bai kamata a ce ne wa shugaban al'umma wanda yake shugabancin al'umma wulaƙanci ba. Shine na tako na yo tattaki na zo gare ki.
Na yi tunanin abubuwa da dama bayan mun rabu da kai. Gaskiya jarumtarka ta burge ni. Amma sai dai ina son tambaye ka wani abu. Anya kana tsoron mutuwa kuwa?
Ai bai kamata a ce mutum ya dinga jin tsoron mutuwa ba. Domin kuwa ita aba ce da ta zama dole, kin ga kwa bata layin abin da zan dinga jin tsoro. Ballantana har wani ringa min barazana da cewar zan mutu ko kuma bana jin tsoron mutuwa, domin ko mu jima ko mu daɗe shi ma zai mutu.
Gaskiya kalamanka sun burge ni. Na maka alƙawarin kana cikin aminci na a wannan garin.
Wato alhamdulillahi Lawisa,
Kullum na roƙon Ubangiji ya nuna min wannan rana. Yau kuma gashi rana ta samu. Lawisa, Lawisa, karki manta ɗan mulki ce ke. Burin kowane sarki idan yana da yarinya ya ga ya kau da ita ta shiga ɗakin miji. Wai Lawisa, karki bani kunya, wa kika tsayen ne, wa kika fito da shi a matsayin miji?
Baba, da muka san na cire zancen aure a rayuwata saboda ban ga wanda zan aura a wannan gare ta Jabbama ba, saboda duk ba ajina bane su, ba zan dace da su ba. A cikin ikon Allah na samu wanda na dace da shi ya dace da ni, shi zan aura.
Alhamdulillah Lawisa, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka. Burina ya gama cika a duniya. Waye shi Lawisa? Gaya min waye shi.
Baba, wani ne ba ɗan nan karkaran ba ne. Ya zo bautan ƙasa ne a nan gari namu na Jabbama.
Haba Lawisa, haba Lawisa, ɗan bauta ƙasa? Yanzu ke mai mulki, kikan mai mulki, yan mai mulki, Lawisa, kuma ki ce wai za ki miƙa kanki ga mutumin da baki san ubansa ba, baki san uwarsa ba, baki san danginsa ba.
Haba baba, a kan me? Wallahi ba zai yi ba. Shekara da shekaru na ce na cire zancen aure a raina saboda ban ga wanda ya dace da ni a cikin wannan ƙasa ta mu ta Jabbama ba. Sai Allah ya haɗa ni da wani ka ce ba zai yi ba? A kan me?
A Lawisa, ba haka ba, dan Allah da Annabi kake da ki miƙa kanki a gurin wanda baki san danginsa ba, dan Allah.
Yanzu kana nufin za ka yi jayayya ne da yin Allah? To ni na ce shi na gani kuma shi zan aura. In kuma kace ba haka, mu zuba ni da kai baba. Mu zuba.
Kadaran wa maridan wa aliman wa hayyan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Shafa'a anya ko Lawisa. Lawisa. Wadani.